Akwai wani da yake ba labarin yana suna tare da wani malaminsa. Sai ya ce masa, "Malam, na ji an ce akwai wani wai Gadir." Sai ce, "Eh, ina da hadisi 25 ingatattu akan Gadir." Malamin salaf ne. Ya ce ina da hadisai ingantattu game da Gadir guda 25. To shi kenan sai almajirin ce, "To ashe akwai shi?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." To ba sai shi almajirin sai je taron Gadir ba a Zaria. Sai ana karanta huɗuban Gadir. Sai ya buga ma malamin wa, "Gafar malam, gafar. Ashe Gadir nan da kake faɗa dai haka ne?" Sai ce, "Eh, haka ne mana." Sai ce, "Kana ina ne?" Ya ce, "Ina Zaria ne." "A ina?" Ya ce, "Ina taron Gadir ne." Sai ya kashe waya. To shi kenan da ya koma ya ce, "Malam, ina hadisan?" Ai ko ɗaya bai bashi ba. San bai bashi ba. Shi mai kai shi. Mai kai shi kaga wato kenan shi kaga ina ga muku su shi almajirin shi yana son ya san yawa yana batan ya san to amma kaga shi malam ɗin yana son ya doɗe ne. Ya sani amma baya son a sani. Da yana nan tare da shi a ra'ayinsa zai iya ba shi hadisai 25 ɗin, amma a da sharaɗin fa shi ba zai yi ba, zai karanta ne kawai. To amma tun da har ya je inda ake har ya ji to yanzu daga yanzu sun baɓe yanzu kawai dai suka ya tun da ya je ya shiga inda zai bai kamata ya je ba. Ya kamata kar ya saurari wani ne saurari su ne su alabai su ce mishi wannan gaskiya ne amma ba a yi. To wasu ma sukan faɗa kan sukan ce su wannan abubuwan da ake faɗa su riga sun sani amma a private ba su faɗa a public. Wannan abu gaskiya ne sun sani amma me faɗan shi sai wanda ya isa ya faɗa ko kuma ba zamaninsa ba ne ko kuma ka faɗa za ka shiga matsala. To lallai kama haka nan ne dama haka addini yake dama gwaji ne. In ka faɗi gaskiya za ka fuskanci matsala. Haka nan ne. An sami a lokacin na farko kun san kuna labarin shahidul awwal da shahidul Thani da yadda ake ce masa haka nan. Cikin manya-manyan fuqaha ɗin mabiya Ahlul Bait zaka ji an ce wani shahidul awwal da shahidul Thani. Me yasa ake ce masa haka nan? Ai an yi shahidai daban-daban. Wayannan malamai ne da suka nuna suna tare da ahlul jama'a a bayyane a zahiran, amma a ɓoye su sun san gaskiya. To sai shi na farko rannan dai abin ya ishe shi sai ya fito da gaskiyan da yake taƙiya yana ɓoyewa. To shi ne aka kashe shi, shi ne shahidul awwal tunda ya fito da abin asali. To shi ma shahidul sani da ake ce masa shi ma malami ne a bayyane a amance shi malam ne yadda suka sani. To shi kuma dai bayan wani lokaci sai ya fito da abin shi ma ɓalo-ɓalo ya ce ga inda yake. Shi ma sai aka kashe shi, sai ake ce masa shahidul sani. Wato akwai malamai da yawan gaske suka daɗe faɗan bayyana gaskiyan ya gagara, suna duran zuruf da suke ciki saboda za su shiga matsala. To kuma dai to amma yanzu muke cewa to wai yanzu waya ake jin tsoro ne ma don Allah. Wane ake jin tsoro ne? Domin dacen mahukuntan su sun ce suna bin addinin musulunci ne su, amma ba za a yi na Ahlul Bait ba. Amma su waɗannan mahukuntan sun ce ma ba ruwansu da addini. To amma abin mamaki in suka ji gaskiya kuma su ce wai kai kar ka yi, wai naka ba a yarda da shi ba. Abin da suke buƙata da kai ko da irin wannan za ka yi amma ka bi su. An fahimta ai. To inda kuma za mu bambanta da wasu mutane kenan. Hatta in sun rai suna tafiya a tafarkin Ahlul Bait. Domin ko tafarkin Ahlul Bait yanzu muna lokacin jajen shahadan Imam Hussein ne alaihi salam. Me yasa aka kashe Imam Hussein? Ya ce addinin kakansa zai bi, ba zai saranda ga Yazid ba. In ya yarda ya yi masa saranda za su bar mashi wuyansa da kansa a wuyansa, a ba shi ma kila muƙami a cikin gwamnatin azzalumai. Amma da ya ce a'a, yana nan akan ya dage akan abin da yake abin addini sahihi ba shine irin shi ne zai saranda ba. To sai suka cire masa kai. To.
To yanzu idan yanzu abin da su mahukunta suke buƙata shine kai kana son kai ka zama shi'a, shi'an His Excellency, a yi maka rijista, a yanka maka ƙasa, a baka kariya, kai ta shi'anka. Ko ba lura ba da mai kamanta tsaf, ka je gidan gwamnati ka ci dina, ka biya lafiya lau, ka zauna lafiya da yazidunka da ɗan murjanatanka. Ku ci dina da ɗan murjanata, mai girma Yazidu ya aiko maka da kaiwa. Da mai kamanta, wato da Yazidun zamaninka da ɗan murjanatan zamaninka su ne shugabanninka, amma kai shi'a ne. To shi'atu man, ai kowa ma yana da shi'a, shi'atu Yazid. Ko ba lura ba? Eh mana, tun da ka goyi bayan su, su abin da suke so kenan, ka goyi bayan su ka zauna lafiya. To kuma wasu abin da suke ta mana abin nan, wannan hanyar ka ɗauka da wahala, da kun ɗauki sassauƙa. Nan wasu da suka zo na suke gama suka yi, wani ke cewa wai shi yana koyarwa ne a irin makarantun nan da ake cin madrasa ta Ahlul Baiti. Ya ce babban matsalan shi a ƙasar nan shine Zakzaki. Da a ce ya yarda ministoci za a ba mu, da mun zauna lafiya. Ya tashi kyakkyawan mashi to kaga matsalan kenan. Zakzakin nan ya ƙi yarda. Wai sai a yi addinin kyam irin na Husaini. Ai na Yazidu a zauna lafiya kawai. Wato kenan idan mutum zai zauna lafiya da nizamin, to shi kenan zai karɓe shi lafiya lau. Shi ba ya son shi nizamin bai yadda ka ce irin na Husaini za ka bi ba, to za ka shiga cikin matsala lalle. Kawai kai biya ka zauna lafiya. Na wani da ya rubuta ma wata sister a private, wani ne wai shi ma wai brother ne. Sai lokacin tuna jin tun 2016 ne wasu sistoci suka yi ne za su zo nan su gaba ɗaya a mazaharan zalla sista. To sai wannan ya rubuta, ya bi wata sista a private, ya ce mata an ce ku biya ku zauna lafiya kun yi, to kun ce za ku zo ku yi muzahara a Abuja, to ku zo ɗin tsakanin tear gas da ruwan zafi sai kun fita Abuja daga ku sai banti. Wai brother ne. Ita kuma yar uwan sai screenshotin ta sa. To sai suka ce a wannan ba brother ba ne. To irin wannan brother kenan ake son a gashi wannan ba brother ba ne. Ko ba lura ba, irin nau'in wannan brotherancin da wai an ce ku biya ku zauna lafiya. To tambaya, ku bi wa ne? Ku bi wa ne ku zauna lafiya? Yawa, ku bi Yazidin zamanin ku ku zauna lafiya. An ce ku bi Yazidin zamanin ku ku zauna lafiya, kun ki. Kun ce sai tafarkin Imam Hussein, to ga abin da zai same ku. To ya ina jin masan, ina jin wannan brother din ya dan ji kunya. Amma har yanzu akwai masu kare shi, suna cewa wannan an ɗauki mai kayan, suna akwai masu ɗan kare shi dai. Yana nan a brother ɗin shi, aiko yana nan yana brother cin. To shi kenan. Da irin wannan, kar in cika ku da dogon bayani ne, abin da ke ƙoƙarin cewa lallai ƙishin ruwan da muke da shi ba na tarbiyya din, muna nufin tarbiyyan da ainihin zai zama yadda ya dace, ba just koyarwa ba. In karatu ne kawai, da ai ta kai ta karatu kawai, min ai ta yi kawai, a zauna kawai har a zama malamai, a yi rawuna, a zama malamai da karatu. Amma ina aiki? Aiki shine abu. Ba mu ce kai karatu na wannan irin maganar wani wai suka je suka fassara cewa ai wai shi malam ya ce kar ai karatu a aiki. Shi oh, na san da gangan ko kai abin da ne har ma a lokacin wanda ya je yana wannan sharrin, na ma ba da misali ne na mai tafiya. Har ina tafiya a lokacin da nake lecture din, a kai a tsaye nake a wani masallaci, sai ina takawa, sai ina dan ce karatu aiki, Karatu, aiki, haka tare suke tafiya. In ko har ka ce karatu karatu, sai na ɗage ƙafan hagu sai na tsalle, karatu karatu karatu, ƙarshe ka je ka tuntsire. To kuma ba zai yi kai aiki da jahilci ba. Ka ɗage ƙafan dama, shi kuma kai ta tsalle da na hagu kana aiki aiki aiki. Ba a yin ɗaya ba ɗaya. Yawa. Sau amma ilimi lazim ne, aiki da ilimi kuma lazim. Ba a aiki da ilimi sai an san ilimi. Haka babban koyarwar da za ka yi shine ka zama misalin abin da kake koyarwa. Ko ka fi koyarwa da misali fiye da magana. Ba yana nufin kullum kowa da za a kafa maka mambari ne kai ta surutu shine kana koyar da addini ba. Ko kuma aji kai ta ba da bashi. Babban shi shine ainihin in an ganka a ga alamin addini za ka koyar da dama ta hanyar hakan. Da yawan 'yan mutanen da aka nemi a ruɗe su dangane da mu, ai sun san mu ne kafin a ga musu ƙarere game da mu. Sai su ce, sai in an faɗa su kan su ce ƙarya ne, saboda me? Sun riga sun hulɗa da mu, sun ga wasu suke hulɗa. To in ka kwana kana ga mutum ƙarerayi ba zai yarda ba, saboda shi ya gani ne lahira. To kaga